Barka ku da kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuke gani, yau da mu da abokan aikinmu mun samu mun kawo ziyara a babban kasuwa ta unguwar Arefor. Yau Allah ya kamu wannan kasuwa ba don komai ba sai dai mu gani kakan da kasuwanci yake gudana. Duk da dan mutane suna cewa shekarar bana raguna sai sun yi tsada. Wannan kasuwa da kuke gani babbar kasuwa ce. Ana isa ta cikin manyan kasuwanni na sai da raguna a cikin ƙasar Nijar. Kamar yadda kuke gani dai, kasuwa dai alhamdulillahi. Amma shekarar bana wasu kuma suna kuka da rashin kuɗi. Kamar yadda kuke gani dai, kasuwa alhamdulillahi akwai mutane kuma akwai raguna a cikinta. Duk da dan waɗansu mutane suna faɗa cewa bana raguna ba su sayuwa. Saboda shi yasa mun kai tattaki domin mu samu wayanda ke sayar da raguna mu hira da su domin mu san da kasuwanci yake gudana. Don haka ku biyo mu ku sauyi ku ji abin da 'yan kasuwa suke faɗa. Da an ce magana a bakin mai ita ya fi daɗi.
Sunana Karsani Zulkifili.
Karsani Zulkifili, kana ga mana akalla shekara nawa ka ɗauka cikin wannan kasuwa?
Bon, na ɗauki kamar shekara 16 haka ina cikin wannan kasuwanci.
To ya ne kake nan ganin kasuwancin bana?
To wallahi kasuwancin bana sai in ce kasuwancin bana bai da laifi. Tunda gaskiya ni dai ga na gani dai ya hima na bara ciniki fi sabilillahi.
Ya ne kace ganin mutane wanda ke zakkuwa saye shi, mutane jama'a suna zakkuwa kasuwa saye ko kuma ya ne?
Lalle mutane na zakkuwa kasuwa saye fi sabilillahi, kamar gwargwadon hali dai, ba kamar dai irin na bara ba fi sabilillahi.
Yanzu wani irin kira za ka yi mutane? Za ka yi kiliyan?
Abin da nake kira ga mutane su zo na aeroport sai rago, don gaskiya na aeroport rago yana da sauƙi, ko ba gaskiya ba.
To wani irin ƙalubale kuke ga fuskanta cikin wannan yanayi?
Gaskiya ƙalubale wanda muke fuskanta shine na rishin wuri gaskiya. Na rashin wuri tabbatacce na wurin sai da bisashe.
Madalla. Yanzu mun ga cikin damana ne muke. Ya ne kasuwanci ne ko ke gudana cikin damana?
To kasuwanci cikin damana kowa ya sani, ko wane irin kasuwanci kake a cikin damana dai sai ka yi hankali, sai hankuri, saboda ruwa ne suke ɓata hanyoyi, ko ba gaskiya ba. Dan inda muke zama ma ka ga yanayin wurin ko ina. Ka gani ma a can haka ma akwai ruwa bisa hanya.
Haka ne. Yanzu wani irin kira za ka yi ma al'ummar Nijar gaba ɗaya?
To ina musu fatan alheri. Kuma Allah ya ba kowa daidai gwargwadon hali abin da zai yi layya.
Bayan mun gama hira da masu sayar da bisashe, sai muka komo wajen masu sayar da gawayi da itacen suka. Saura kuma suna sayar da murhoyi, saura kuma suna sayar da yuƙaye da adduna domin mu ji ya ne kasuwancin su yake gudana. Kamar yadda kuke gani dai, kaya masha Allahu dai sun shigo kasuwa kamar yadda ake buƙata. Amma wasu 'yan kasuwa suna kukan cewa kasuwa mutane ba su nan ga shigowa ƙaƙan da ake so. Amma aka ce magana a bakin mai ita ya fi daɗi, da haka ku saurara ku ji abin da ɗaya daga cikinsu yake faɗa.
Eh, Abdulbaki Sulai.
Abdulbaki Sulai. Wani aiki ne kake nan cikin kasuwa?
To wallahi aiki na dai kenan, ina sai da yuƙaye wannan da adda da itace da wannan charbon na traite wannan na sallah ta baski kwa.
Yanzu akalla ka kai shekara nawa kana wanga aiki?
To daga ina kai shekara 5 ina wanga aiki.
Yanzu ya ne kake ganin kasuwancin shekarar bana?
To wallahi kasuwancin shekarar bana sai hankali mai gida. Amma gaskiya kowace shekara wanga hake ta wanga lokaci sallah sauran 4 jours, 3 jours, kaya hakan ga so rage mana ƙwarai. Mai yanzu ga shi nan dai jusqu'à présent rien à signaler, babu abun da kamar ba mu ga wani exchange, babu abun da ya sake sama abun da muka kawo. Har yanzu dai muna nan dai muna ta jira mu ga yanda Allah zai.
Yanzu wani irin ƙalubale ne kuke fuskanta?
Wallahi na rashin masu zuwa ko tayo ma balle sai.
Ko kuma takan yi dan lokacin sallah bai lokacin bai ƙara ƙarasuwa na wani suna jira har lokaci ya kawo don su zo kasuwa.
Eh to.
Wannan ne.
To gaskiya kai ni ban cewa wannan ne, tunda kowace shekara nan ga idan muna yin shi wanga lokaci ya ake ce ma dai sallah sauran 4 jours wannan mun ga kaya ana zuwa ana saya na wannan kamar ana sayan su ƙwarai kuwa, ba kamar dai wanga shekara ba. Gaskiya wanga shekara mun ga canje ma ƙwarai, mun ga canji.
Yanzu ya takan yi kuma ya ne yanayin fiyin kayan, ko kuma su a ganin kayan sun musu tsada ne shi yasa kun ba su
To akwai wannan kai zama yanzu duk kayan da irin da muke saida su ko ne a ne haka muke nan saida su. Me yanzu sai ga mutane abun da muke saida shi kayan zo mutum ya zo saman 150, 120 ya ce in ba ka nan saida mai shi ba ya siya mai yawa ta shi.
Yana yanzu wani irin kira za ka yi ma kiliyan?
To ina ce ma kiliyan dai kiran da zan yi na roƙon dai duk wanda ya san da dai kaya ya san kuɗin su wanda suke yi kowace shekara. Tunda abun ba daga mu ne, daga sama ne, yanda muka ɗauko kaya daga can kenan muka ɗai mu ne muke nema. Kiran da za mu yi kiliyan shine su yi hankuri da yanda aka saba da sayan nan ko a bana a zo a saya haka nan.
To mun gode.
To ba mu.